Alhamdulillah, dukkanin godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyar halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautata har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu sani cewa lokacin da aka naɗa sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu khilafa, ya tashi a matsayin mai huɗuba a cikin mutane, ya yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da kirari a gare shi bisa abin da ya cancanta da shi. Sannan sai yake cewa, ya ku mutane, ku sani hakika an shugabantar da ni a cikinku, alhali ba ni ne mafi alkhairin cikinku ba. Idan har na kyautata, to ku taimaka min wajen kyautatawa. Hakanan idan na munana, na aikata abin da yake ba daidai ba, to ku gyara muni. Waɗannan kalmomi na sayyidina Abubakar Siddiq darasi ne ga dukkanin wani mai hankali cikin jagorori, sannan darasi ne ga dukkanin masu hankali cikin mabiya, domin ko kowanne abin tambaya ne a ranar alkiyama. Darasi ne ga shugabanni, darasi ne ga jagorori, darasi ne ga masu mulki, darasi ne ga sarakuna. Wasu abubuwa manya guda biyu sai na Bakar Siddiq radiyallahu an ya sanya su a gabanmu, waɗanda kowanne a cikinsu wajibi ne ga wanda yake shugaba ko wanda yake mabiyi ya duba na tsanaki dangane da waɗannan haƙiƙoƙi guda biyu. Hakika ta farko da sai na Bakar ya sanya ta a gabanmu shine cewa alkhairiyatu la ya'lamuha inda Allah. Wanda ya fi a cikin al'umma babu wanda ya san shi idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Domin ko sai na Bakar Siddiq a cikin zantukan nasa, idan mun ɗauki gabarsa ta farko, cewa fa inni qad wallitu alaikum wa lastu bi khairikum, an sanya na zamto shugaba, ba kuma ni ne mafifici a cikin ku ba. Wannan hakika ce da yake an sharɗanta ta a cikin jawaban shi sai na Bakar Siddiq radiyallahu anhu, wadda ta bayyana karara a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna akramakum inda Allah atqakum, mafifici a cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan ita wannan hakika hadisai da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya duba zuwa surorinku, baya duba zuwa dukiyanku. Allah subhanahu wa ta'ala yana duba zuwa ga zukata ne da kuma aikan da bayi suke aikatawa. Wanda ya fi kyakkyawan zuciya a cikin mutane, ya fi aiki na gari, shine mafifici a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin al-Imam Muslim, ya sake cewa rubba ash'atha akbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Wataƙila wani mutumin da yake yawo cikin tsumma, wanda yake yawo cikin datti, wanda da zai zo ƙofar gidan wani isallama da shi, ba zai iya fitowa ma ya saurare shi ba, ko rassa zai yi. Yace to amma wannan mutumin watakila law aqsama ala Allah la abarahu, da zai ce da Ubangiji Allah sai ka yi kaza, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kuɓutar da shi daga wannan magana tasa. Da zai rantse da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Ubangiji, wallahi a yau sai ka yi min kaza, to Ubangiji ba zai kunyatar da shi ba, Allah sai ya biya masa wannan buƙatar tasa. To wannan yake nuni cewa wanda ya fi a cikin mutane shine wanda ya fi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan shi wannan mutumin babu wanda ya san shi idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da ke da wajibi ne ga shugabanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, su kudirce cewa ba su ne suka fi al'umma ba, ba su ne mafifita ba a cikin mutane. A ganin dama Allah ne subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya danka mulki a hannunsu. Hakika ta biyu da sai na Bakar Siddiq faɗa a cikin huɗubarsa shine la ismata li ahdin ba'da al-anbiya, babu wani ma'asumi a bayan annabawa. Domin ko sai na Bakar Siddiq ya faɗa a cikin huɗubar tasa, ya ce fa in ahsantu fa'inuni, idan na kyautata to ku taimaka mun wajen kyautatawa ta, wa in asatu fa qawwimuni, idan kuma na yi kuskure ku gyara mun, ku faɗakar da ni, ku ja hankali na akai. Wanda yake nuni cewa isma kadai ga annabi ce sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, Domin ko kowanne a cikin mutane a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin kuskure. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Ibn Majah, hadisin Anas dan Malik, yake cewa kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam, dukkan 'ya'yan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin waɗanda suke yin kuskure su ne waɗanda suke yin tuba a lokacin da suka yi kuskure. Da haka mu sani cewa shi shugaba wajibi ne ya kula ya kuma san cewa shi ba ma'asumi ba ne ba a cikin mutane. Sannan babu wani sulɗa da yake karɓowa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ta sanya shi ba zai yi kuskure a cikin ayyukansa ba, domin ko haƙiƙa babi na isma an riga da an rufe shi da komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa mahaliccinsa. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa a duk sanda shugaba ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to sunna Allah subhanahu wa ta'ala ta gudana akan ya azurta shi da mashawarta na gari. Sunna Allah subhanahu wa ta'ala ta gudana akan ya sahale masa zukatan mutane su zamto na gari, su zamto masu biyayya a gare shi. Shi yasa ma Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu an, lokacin da Sayyidina Abubakar Siddiq ya naɗa shi a matsayin alƙalin alƙalai a gwamnatinsa, wata rana sai ga Sayyidina Umar ya zo ya gaya wa Sayyidina Abubakar Siddiq, yake cewa wannan muƙamin nawa na zo domin na ajiye shi. Sayyidina Abubakar ya kalle shi ya ce, shin saboda tsananin alƙalanci shi yasa kake so ka ajiye ko kuma me yasa? Sai na Umar sai yake cewa wallahi ba haka ba ne ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai cewa ni na ga mutane ba su da buƙata ta a cikin ayyukansu, domin ko mutane kowanne a cikinsu ya san haƙƙin ɗan uwansa a kansa, kowanne a cikinsu ya san me ya kamata ya aikata, ya san kuma menene bai kamata ya aikata shi ba. Kowanne a cikinsu baya sakaci wajen yin abin da yake wajibi ne a gare shi. Mutane ne waɗanda suka zamto idan ɗayansu suka ga ba su gan shi ba suna neman sa. Mutane sun zamto idan ɗayansu ya yi rashin lafiya suna zuwa su duba shi. Haka nan idan ɗayansu ya shiga hali na talauci sai su taimaka masa. Idan ɗayansu yana hali na buƙata sai su biya masa wannan buƙatar tasa. Haka nan idan ɗayansu wani bala'i ko ta musifa ta same shi sai su je su shiga cikin wannan lamari nasa. Yace waɗannan mutane waɗanda ka naɗa ni shugabanci a tsakaninsu da alƙalanci tsakaninsu, addininsu shine nasiha, ayyukansu shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. To irin waɗannan mutane ta za su rigima har ma a dinga kawo ƙara gare ni? Yace wannan shi yasa nake ganin tunda mutane ɗabi'unsu da halayensu sun zamto haka, to ba su da wata buƙata a cikin waɗannan hukunci nawa, ba su da buƙata a cikin wannan alƙalanci nawa. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisai da dama dangane da shugaba da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya jagorantar da shi a cikin al'umma cikin jagoranci kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son shugaba sai ya zamto ya bashi mashawarta na gari, sai ya azurta shi da bitana saliha, wato mashawarta waɗanda suke nagari, waɗanda za su dinga masa umarni da kyakkyawa sannan su hane shi akan abin da yake mummuna ne. Idan ko Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya hallakar da shugaba sai ya azurta shi da mashawarta waɗanda suke ba nagari ba, wanda za su yi iya bakin ƙoƙari cikin dukkanin abin da zai lalata shi, waɗanda za su yi ƙoƙari cikin dukkanin abin da zai lalata al'ummarsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abu Dawud, hadisin na Aisha Allah kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son alkhairi ga shugaba to sai ya azurta shi da mashawarta na gari, sai ya sanya masa wazirai masu gaskiya, idan ya manta sai su tunasar da shi, idan kuma ya tuna sai su taimake shi don aikin alkhairi. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son shari ga shugaba sai ya azurta shi da munanan mashawarta, idan ya manta ba za su tuna masa ba. Hakanan kuma idan ya tuna ma zai yi wani aiki na alkhairi ba za su taimaka masa ba. Don yake nuni kenan mahimmancin mashawarta a tsari na shugabanci.
Ta yadda zai zamto shugaba ya samu mashawarta wanda suke nagari, waɗanda za su taimaka masa a cikin dukkanin ayyukansa, waɗanda za su nuna masa abin da zai kai shi zuwa ga tsira, hakanan za su nuna masa hanyar take madaidaiciya. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam a tsari na shugabancinsa, tare da isma da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, tare da kasantuwar kai tsaye yana karɓar umarni ne daga wahayin sama, wahayin Allah subhanahu wa ta'ala, amma a tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamto mai yin shawara ga waziransa, sai da ya zamto mai yin shawara ga mutanensa, da abin da ya taso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shawara da su. Wannan ya faru a gurare da dama, hatta yaƙin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci wannan al'umma da ta yi, yaƙi na Badar da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya nemi shawarar sahabbansa. Domin lokacin da ya fito wajen garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yada zango, ya kalli sahabbai yake cewa: "Ya qauma ashiru alai, ya ku mutane, ku bani shawara, ya kuke gani, menene abin da zan yi?" Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma wanda suka yi hijira, suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "A shirye muke da aje a gwabza." Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake cewa: "Ina neman shawara ne." Sai da Sa'ad bin Ubada ya tashi cikin mutanen Madina ya ce: "Ya ma'aikin Allah, kamar kana so mu magana ne." Saboda a cikin sharaɗin yarjejeniyar da suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su yaƙi ba, ba za su ba shi kariya a wajen Madina ba. Iya inda za su ba shi kariya shine idan yana cikin sa, yana cikin garin Madina. Nan suka tashi suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Inna la naqulu kama qala ashabu Musa li Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, inna hauna qa'idun." Suka ce ba za mu ce kamar yadda sahabban Annabi Musa suka gaya masa ba, cewa ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu muna nan a zaune ba inda za mu je, sai dai na an ci ganima mu mu zo mu ci. Ice amma mu za mu yaƙi tare da kai, za mu yaƙi a gabaninka. Kaga wannan shawara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema ga sahabbansa. Haka nan dai a dai wannan yaƙin, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi zai aikata wani abu, nan ma ba kai tsaye kawai yake zuwa aikata ba. Idan suna ganin cewa ba wahayi ba ne, sukan iya shiga su ba shi shawara. Haka tsari na shugabanci yake. Ke sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi waje a Badar izauna iya da zango, za a kafa tantina, Salman al-Farisi radiyallahu an iza buro gaban manzala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da shi: "Shin wannan wahayi ne ko kuma wannan shine strategy na yaƙi? Huwa al-harb wal makida. Shin makida na yaƙi ne zaman ma'anan, ko wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ba wahayi ba ne Allah yi, amma me kake gani?" Sai ce: "Wannan wajen ba shi ne inda ya fi dace mu zauna ba, domin ga ruwa can, mu je mu sanya wancan ruwan a bayan mu ta yadda za mu sha, mu shayar da dabbobinmu, su kuma kafirai ba za su samu damar su je su sha wannan ruwan ba." Kaga wannan shugaba ne wanda yake jin shawarar mabiyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan shawara tasa. Haka nan hatta a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci waɗanda sahabbai suke ganin kamar ba shine hukuncin da ya dace a yi ba, nan ma sai na Umar sai da ya zaba ga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ije yake tambayarsa, yake cewa: "Shin ba Allah ne ya aiko ka ba? Ta ya za mu kaskanta, mu kaskantar da addinin mu ga waɗannan kafirai?" Saboda ana ganin irin sakkowar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da kuma irin bisharar da ya musu na cewa za a yi fatuhu Makka, suna ganin a wannan shekarar ma za a yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ya gaya musu yanayin cewa ba haka ba ne ba, ai bai ce da su za a yi fatuhu Makka a wannan shekarar ba. To duk waɗannan shawarwari ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani. Hatta wajen yin aski, lokacin da ya ce sahabbai su yi aski, nan ma kaga sahabbai ba su yi ba. Annabi sallallahu alaihi ya shiga damuwa, sai da ya shiga wajen matarsa, matarsa Ummu Salama, ita ta bashi shawara, ta ce: "Ina ganin ka je ka fara yi, idan kai nan ma watakila za su aikata." Annabi yana zama gaban mai aski, ana fara aske masa, sahabbai suka yi layi, kowanne a cikinsa ana aske masa gashin kansa. To wajibi ne shugabanni su ɗauki sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto suna bin abin da yake mafi sauƙi ga al'ummarsu, ya zamto suna kallon abin da yake mafi maslaha ga al'ummarsu, musamman ma hali na kunci da.
Da talauci da fatara da wannan ƙasa take fama da shi, waɗanda a koda yaushe waɗanda suke masu ma ɗan abin hannu ne ma suke su talauci, waɗanda suke masu shi ne ma suke su rasa abin nasu, waɗanda suke masu jari ne ma jarin nasu yake kare. Wajibi ne a ce shugabanni su dinga neman mashawarta na gari waɗanda za su nuna musu abin da yake mafi alkhairi a gare su, sannan abin da yake mafi alkhairi ga al'ummarsu. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkanin abin da yake mai tsanani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kauce masa. Shi sa na Aisha, Allah kara mata yadda, take faɗa, take cewa ba taɓa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Annabi inda aka ce ga abubuwa guda biyu, to Annabi sai ya duba wanne ne mafi sauƙi, wanne ne mafi rangwami, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zaɓa. Ta ce sai dai idan saɓo ne, amma in dai dukkaninsu ba saɓo ba ne ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaɓa abin da yake mafi sauƙi ga al'ummarsa. Shi za mu ga a cikin zamantakewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma, dukkanin abin da yake mai sauƙi shine wanda yake nema mana. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala igaya yi masa stamfi da tambari a cikin Alkur'ani cewa azizun alaihi ma anittu. Dukkanin abin da yake mai wahalarwa ga al'umma, to wannan abu ne mai girma a wajen manzala sallallahu alaihi wasallam, kauce masa yake. Na sallama yakan yi qiyamul laili, amma ƙarshe sai ya daina fitowa. Me yasa? Yace saboda gudun kada a wajabta muku. Kaga sauƙi ne yake nema mana. Annabi sallama yana yin aswaki, yake cewa ba daban kada in tsanantawa al'umma ta ba, da na sanya sai sun yi aswaki a duk lokacin sallah. Kaga da kowanne a cikin mu dole ya dinga yawo da aswaki a cikin aljihunsa. Amma saboda nema mana sauƙi da nema mana rangwame, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kaurace masa. Haka na hatta sallar isha, manzala sallallahu alaihi wasallam sai da ya jinkirta sallar isha a wasu lokuta, ya zamto sai da dare ya shiga sannan ya yi ta. Amma ƙarshe Annabi sallallahu alaihi sai ya daina yi, ya ce saboda gudun kada ta zama wajibi a gare ku. Domin ko da ya lazimci kansa ko da yaushe sai ya jinkirta sallar isha, a ce sai ƙarfe 10 ko sai 11 sannan za a zo a yi sallar isha, to kaga da akwai mashakka. Ka yi sallar magariba bayan faɗuwa rana, amma kuma ba za ka je ka yi bacci ba har sai bayan ƙarfe 11. To kaga wannan nau'i ne na tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamto ya ƙaurace waɗannan abubuwa. To wajibi shugabanninmu su kalli abin da yake mafi dacewa ga al'ummominsu a cikin wannan hali na tsadar rayuwa. Abubuwan da ake ganin policies ne waɗanda suke masu tsanani, akwai waɗanda suke badil, akwai waɗanda suke za a iya ƙauracewa, za a iya samar da waɗanda suke babu tsanani a cikinsu. Da akwai buƙata a kalle su da a rangwanta wa al'umma. Don ko babu shakka halin da ake ciki hali ne wanda yake na tsanani, wanda idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ɗaukinsa gare mu ba, ba mu san inda za mu tsinci kawunan mu ba. Za ga mutane a halin da muke ciki, za a koma makarantu, wasu wanda suke zuwa makarantun jami'o'i, wani yana da 'ya'ya 10, kowanne a cikin su yana zuwa makaranta. Yana zuwa, akwai wanda suke firamare, akwai wanda suke sakandare, akwai wanda suke jami'o'i, waɗanda kullum kuma sai ya ɗauki kuɗin makaranta ya ba su. To idan ka lissafa adadin kuɗin makaranta nawa ne mutum zai dinga biya a wata na 'ya'yansa, banda abincin da za a ci. Haka nan su kansu makarantu wajibi ne, musamman ma waɗanda suke da ɓangarori guda biyu, suna da sabon guri sannan suna da tsohon waje, a yi duba na ganin yadda za a sauƙaƙa wa al'umma. Misali, za ka tarar da wasu makarantun za a ce ɗalibi yana da lakca a old site, sannan yana da wata lakca ɗin a new site. To kamata ya yi duba a ga ya za a sauƙaƙa wa ɗalibai, domin ko ɗalibin nan idan ya tashi kuɗi zai biya daga nan, idan ya gama lakca sannan ya tafi can. To a duba a ga ya za a yi a gyara tsarin lakcoci na jami'o'i da makarantu ta yadda zai zamto mutane sun samu rangwame a cikin wannan rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana ɗauke, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannun shugabanninmu cikin abin da yake mafi alkhairi a gare su duniya da lahira. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.